Kallo da sauraron tashar Muhasa TV da ke yada shirye-shirye a lamba 170 ta decoder Star Time, da kuma masu sauraron mu a tashar FM da ke yada shirye-shirye akan mita 92.3. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne tare da ɗaya daga cikin jigajigai dattawan arewacin Najeriya, ɗan siyasa, basarake, wanda an jima ana yi da shi abin da ya shafi harkokin siyasa da harkokin mulki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan ba kowa bane illa tsohon minista a Najeriya, Wazirin Dutse, Alhaji Bashir Dalhatu. Alhaji Bashir Dalhatu, barka da zuwa tashar Muhasa TV da rediyo.
Barka dai, assalamu alaikum.
Na faɗo wasu daga cikin abubuwan da kai da waɗansu daga cikin muƙamanka. Ina da yaƙini idan na ce zan ci gaba da zayyano su, zan ɗauki lokaci ina faɗa. So da dama in muka ce Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse, muna tsayawa nan. A taƙaice za mu so mu ɗan ji tarihinka domin mu da masu tasowa da masu ƙoƙarin shiga siyasa da kuma 'yan siyasa da wanda suke madafun iko a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya.
To haka ne, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka ce, sunana Bashir Muhammad Dalhatu, an haife ni a Dutse, hedikwatan jihar Jigawa, 1949. Shekaru na wannan shekara ta 75 kenan. A nan na fara karatu, aka kai ni kuma na je Sumaila na senior primary school, na zo nan Rumfa College, na tafi Bayero University nan a lokacin tana Abdullahi Bayero College. A nan na yi karatu na saman secondary school wanda ake kira A levels. Daga nan na tafi Zaria, Ahmadu Bello University, na karanta karatun shari'a. LLB kenan. Na je Lagos, inda aka yi training ɗinmu, muka zama lauyoyi, muka sami abin da ake kira BL. To na je na yi post graduate a Ingila, na dawo na fara aiki a nan Kano, sannan Kano da Jigawa duk a haɗe take. Na je Ministry of Agriculture, Ministry of Works, na yi Ministry of Justice, inda nan ne horo na ya kai ni, tunda ni lauya ne, na yi aiki a wurin har 1979. Kafin lokacin na je an kai ni mun yi shirin constitution na Najeriya 1978, wanda ta zama ita ce da ake kira tsarin mulki na 1979 ɗin nan. Da ni aka yi, na wakilci Dutse da Jahun a lokacin. To kuma an shiga harkar siyasa, su NPN da sauransu, kuma an shiga ayyuka dai. A bayan na bar aikin gwamnati, na kafa nawa aikin na lauya da lauyoyi muka ci gaba da yi. Na yi chairman na bankin agriculture wannan tun 1990 ko 89 ma.
1989.
Eh, to daga nan bayan na shekara 3 a wurin ko 4, sai lokacin nan aka yi gwamnatin Shonekan, wanda ake kiranta Interim National Government. Na yi ministan sufuri da Transport and Aviation.
Sufuri
sufuri da harkar jiragen sama. To bayan Shonekan ya sauka, General Abacha ya hau, aka maida ni Ministry of ma'aikatar Power and Steel. A nan na yi dai wajen shekara 4, daga baya na koma Ministry of Interior, Internal Affairs.
Harkokin cikin gida kenan.
To daga nan kuma dai a faɗa nan a shiga nan, na yi chairman na NNDC Kaduna. A yanzu kamar yadda ka ce, to Wazirin Dutse ne ni. Na yi walin Dutse tun 1991 zuwa 2017. Daga nan na zama Wazirin Dutse. A cikin harka kuma na layin aikin harkokin shari'a, na shugabanci abin da ake kira Body of Benches. Wannan level ne na lauyoyi da alkalai, wanda shi ne yake fitar da yadda za a fitar da ayyukan harkar shari'a a gaba a ayyukan Ayyukan harkar shari'a. Na yi chairman na shugaban taron pro chancellors na universities ɗin gwamnatin Najeriya.
Wato wannan shugabannin da ake naɗawa waɗanda suke zuwa domin duba ayyukan da jami'o'i ke yi.
Haka. Wato chairman na council, amma su ne kuma kaman boards ɗin universities.
Jami'o'i.
To haɗakar wa'annan pro chancellors ɗin na yi musu chairman. Na yanzu na cikin Arewa Consultative Forum, ni ne chairman na Body of Trustees.
Wato kwamitin amintattu.
Kwamitin amintattu, haka.
Madalla. A lallai Allah ya bada dama an yi abubuwa da yawa. Idan muka ɗauko tun daga 1978, inda ka wakilci Dutse da Jahun a zauren Majalisar Tarayyar Najeriya, inda kuka samar da kundin tsarin mulki na 1979.
Haka.
A wannan kundi na tsarin mulkin Najeriya, ka san akwai abin da wanda ya fito daga kudu maso kudancin Najeriya ya san muhimmancinsa, amma bai san muhimmancin na arewa maso arewaci ba, ko kuma arewa maso yamma ko arewa maso gabas. Ko wani abu da za ka iya tunawa wanda kuka yi a wannan lokacin da ya amfani arewacin Najeriya da kuma ƙasar ma baki ɗaya?
Eh to, a lokacin da muka fara zuwa, wato kaman yadda aka san yadda tsarin wannan ƙasa ya taso, in an yi taro irin wannan na yin kaman a tsarin mulki, kowane ɓangare yakan tafi da wani buƙata da zai nemi lallai ya samu.
A samu a saka a cikin.
Kuma wato saboda yanayin Najeriya yadda take, wannan yakan kawo tangarɗa mai ƙarfi tsakanin waɗanda suke neman abin da wani kana ganin abin da kake so shi ba shi yake so ba. Misali a wannan shekarun, to Allah ya sa a cikin hukuncinsa, a cikin tsarin harkokin yin tsarin dokokin mulki kamar constitution da aka yi wajen sau biyar dai, na je sau huɗu. So duk na da ɗan fahimtar yadda kowa yake tafiya in an zo irin wannan taro. Wato wani abun, well, kaman takaici za a ce arewacin Najeriya ba mu da ba mu tafi da ba ma zuwa don mu hana wani samun abin da ya kamata shi ya samu. Amma ba haka kowa yake zuwa ba, yawancin sauran ɓangarorin suna zuwa ne su hana arewa samun abun ma da ya kamata ta samu. To wannan yakan kawo a sami rashin jituwa ƙwarai da gaske. A wannan na 1979 nan na tuna ai har rufewa ma aka yi, aka kore mu aka saboda maganar shari'a. Wata kai a sannan ba a haife ka ba ma nake gani. Amma saboda shari'a ta zo, mutanen arewa mun je muna so a kafa ta, su kuma sun ce ba za a kafa ba, an sami rashin jituwa ƙwarai da gaske. Da kyar dai aka haɗu aka ɗan harhaɗa waɗannan abubuwan da ake ganin su ne suka kawo kaman compromise, kaman wato
Aka samu
aka sami dai wani Daidaito, ba wanda ya sami duk abin da yake so, ba kuma wanda ya rasa duk abin da yake so.
daidaito.
So haka aka fara, aka samu dai aka samu wani tsarin mulki da shi ne ya taho, kuma kaga shi ne kaman tushe, har yanzu shi ake amfani da shi banda gyare-gyare da aka yi ta mishi.
Kai ƙwararren lauya ne, ko in ce masanin shari'a. Idan na ce ko wannan ne tushen da ya sa aka samu a penal code da maganar customary code da ake amfani da shi, tunda akwai kamar ɓangaren mu nan arewacin Najeriya, akwai abubuwan da in ka yi su a nan a kotu ta Najeriya za a hukunta ka, amma idan ka yi su a kudu ba za a hukunta ka ba.
Haka.
Misali akwai wanda suke gani kamar yanzu a kudu idan mutum ya yi wa wata ciki, da in dai ba wai fyaɗe ya mata ba, babu laifi. Amma a arewa in dai ba ya aure ba, laifi ne. To ko wannan zaman ne ya jawo har aka samu wannan damar da ake iya hukunta abin da ya saɓa wa shari'a, musamman ta addinin Musulunci?
To tun kafin wannan lokaci akwai tsarin mulki na Najeriya wanda Turawa suka kawo suka ɗora.
Wato tun a 1960 misali, sanda aka ba da mulkin kai, kowane jihohi, ka san a lokacin jihohi uku ne, daga baya suka zama huɗu. To kowace jiha tana da tata tsarin mulki na wanda suke amfani da shi yake gabatar da wannan mulkin wannan jiha. A cikin wannan tsarin mulki, mu namu a arewa akwai shari'ar Musulunci, akwai yadda dokokinmu suka yi daidai da ɗabi'armu da addininmu da yadda muke ganin tafiyar da zamantakewarmu. Su ma haka. Amma daga baya aka yi penal code na arewa kenan. Shi kuma an ɗauko shi ne an duba shari'un Pakistan da India, aka zo aka duba sunda suna da musulmi da yawa a wayannan ƙasashe, aka duba aka ga, aka ɗauki kuma harin zamantakewar arewa, aka ga wannan wanne za a tace a ɗebo a zuba a penal code. Su kuma a kudu aka yi musu criminal code, wanda in ka je can kai lawyer ne, criminal code za ka ɗauka ka yi amfani da shi a kotu. In ka dawo arewa kuma penal code za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Yawancin dokokin iri ɗaya ne, amma kamar inda aka zo kamar ɗabi'a da ɗa'a da addini, an samu canje-canje kamar yadda ka yi bayani.
Na'am. Baya ga sanin da aka yi maka a matsayin wakili, dan ba zan ce wakili na Dutse ko Jahun ba, sai in ce wakili daga arewacin Najeriya. Ka yi fice kuma sunanka yana yawan fitowa a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro fatin nan na NPN, wato wannan fatin na Najeriya, wato Nigerian People Party, da kuma jam'iyyar PDP, People Democratic Party, kafin har ka koma jam'iyyar ANPP, wanda har ma ana cewa ka yi takara a cikin wannan jam'iyya na gwamnan jihar Jigawa. Ka yi siyasa, menene wani abu da kake iya tunawa dangane da siyasa? Don akwai waɗanda suka ɗauki bayanin da ake cewa wai siyasa wasa ne mai dauɗa, ko kuma a ce wasa mai muni. To amma kuma sai ya zama cewa in ba da siyasar ba, ba za a kai ga madafun iko ba. Wani abu ne kake iya tunawa, tunda har yanzu ko da baka siyasa ta gaba gaɗi, kuna siyasa ta neman ci gaba, da ya kamata a ce mutane su sani su kuma ɗauka a ajiye waccan fahimtar da mai yiwuwa ita ce take jan arewacin Najeriya baya?
To gaskiya ne, kamar yadda ka bayani, na shiga harkar siyasa lokatai daban-daban. Sanda muka je tsarin mulkin nan na Najeriya 1978 da 79, a nan aka kakkafa jam'iyyu na da suka yi takara mulki a wannan shekara. Da ni aka kafa wacce ake kira NPN, National Party of Nigeria. Na zo nan Kano, a nan har na ɗan girma na zama sakatarenta. Daga baya na koma headquarter ina mataimakin lauyan shari'a ita jam'iyya ɗin. Su harkar siyasa da zaɓe da yana ya fito daga tsarin mulki da aka kafa na dimokuraɗiyya. Cewa dimokuraɗiyya ko democracy shine a bar mutane su zaɓi abin da suke so, kuma su zaɓi waɗanda suke so su wakilce su, su je su gabatar da harkokin zamantakewa na jama'a. To a rubuce in ka duba tsarin mulkinmu, abu ne kyakkyawa. An ɗauke shi duk daki daki daki, an kuma ɗauka cewa in waɗanda za su zo su rirriƙe muƙaman da aka kafa za su yi shi fi sabilillah, kuma za su yi su saboda jama'a da cin gaban ƙasa. Amma abin da ya faru a Najeriya shine sai aka yi rashin sa'a. Sai 'yan siyasa suka bauɗe, suka zama sun fi son kansu, sun fi son ra'ayinsu, sun fi son kuma sun maida yanzu dai a halin yanzu sai siyasa ta zama kaman business.
Wato kamar kasuwanci kenan.
Kasuwanci. Babu shine duk an rufe maganan jama'a, an rufe maganan abin da zai wa ƙasa alheri, an kautar da hanyoyi da nake zato Ya kamata a ce an koma kan ɗakin tsarin da aka rubuta shi. Kowa ya zama kaman kansa da kuma wanda yake so. Wato an kafa majalisa wanda ya kamata ta zama a can sama, wato majalisar dattijai da ta kuma wakilai, wanda ya kamata a ce su ne a rubuce ya kamata su tabbata cewa shugaban ƙasa da ministoci da ma'aikatan shugaban ƙasa sun yi aiki daidai yadda aka rubuta shi a tsarin mulki. To amma ba haka yake faruwa ba. Sai ka ga kamar su majalisun nan suna yin abin da shi shugaban ƙasa yake so. Nan kuma an ka zo state, wato jiha, Su kuma majalisun jiha an kafa su ne don su tabbata gwamna da ma'aikatan gwamnati sun gabatar da abubuwan da suke ya kamata, wanda aka rubuta shi a jikin tsarin dimokuraɗiyya dalla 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 an bi shi.
Jiha.
To shi ma sai aka sami rashin sa'a, hakan baya faruwa. Sai majalisar takan zama kaman tana yin duka abin da gwamna ya ce a yi shi take yi. To kaga an bar hanya. To wannan ya kawo lalacewar tsarin mulkin da kuma yadda ake tafi da harkokin dimokuraɗiyya a Najeriya.
Na'am, to amma bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
An kafa
Idan mun dawo sai mu dubi hanyar da ake bi wurin neman mulkin da kuma abubuwan da suka sa neman mulkin ma yake nema ya zama ya gagari wanda yake da zummar taimakawa al'umma. Masu kallo da sauraron mu, kada ku je ko ina, bari mu je hutun takaitaccen lokaci a wannan tattaunawa tamu da muke da Alhaji Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse. Idan mun dawo za mu ɗora a daidai inda ɗorawar ta dace. Masu kallo da sauraron mu a tashar Muhasa da ke yaɗa shirye-shirye a daidai lamba ta 170 ta decoder Star Times, da masu kuma sauraron mu a tashar mu ta FM akan mita 92.3 a zangon FM, sai kuma masu bibiyar mu ta www.muhasatvr.ng, wato ta intanet kenan. Barkanmu da dawowa a tattaunawar da muke tare da Alhaji Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse, gogaggen ɗan siyasa, wadda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci kun fara jin abubuwan da yake faɗa dangane da siyasar Najeriya da harkokin mulki. Alhaji Bashir Dalhatu, ka kai a kira ka da malami a siyasa, lura da abubuwan da kuka yi tun kafin a dawo wannan jamhuriya da muke ciki ta 1999. Hanyoyin neman mulki a Najeriya, mutane da dama suna ganin kamar akwai lauje cikin naɗi, tun daga kuɗin da ake sanyawa na takara da kuɗin da ake kashewa wurin neman mulkin. A matsayinka na gogaggen ɗan siyasa, me ya kamata a yi ne domin ya zama mulkin na dimokuraɗiyya ya zamo asalin abin da aka yi wa taken dimokuraɗiyyan, mulki na mutane don mutane, da mutane suke zaɓen wanda suke so ya yi musu?
To, kamar yadda ka yi bayani, harkar siyasa a Najeriya ta ɗauki wani hanya wanda a gaskiya ba yadda ya kamata a ce ana gabatar da harkar dimokuraɗiyya ɗin yake ba. Wato an ce mulkin jama'a ne, na jama'a kuma don jama'a. Amma daga ƙarshe, saboda da tsari da ya taso da farko da aka fara harkar siyasar nan, sai waɗanda suke kaman masu ɗan abin hannunsu suka yi amfani da wannan, saboda yawancin jama'a su kuma da yawanmu mutanenmu ba su da wannan ƙarfin, sai sukan yi amfani da wannan sai su Sayi goyon baya ko su sayi amincewa ko kuma su sayi ƙuri'u ko masu zaɓe ko wanda ake zaɓa. Wato ba a duba cancanta, ba a kuma tace, ba a fito da wani, duk da tsarin mulki ya rubuta ƙa'idodi da za ka tsaya. Ba kuma fito da cewa wannan mutumin dan ya gama secondary school misali, to menene halinsa a jama'a, wane matsayi yake da shi, wane irin ɗabi'a yake da shi. Duka wannan an bar shi kawai, an ce kawai kai in kai shekara kaza kuma kana da ilimin secondary, shikenan za ka iya tsaya zaɓe.
Wato kusan kenan tun daga ƙa'idojin tsayawa takarar ma akwai buƙatar gyara.
Ƙwarai da gaske. Dan mu da misali, ai idan a zamantakewar mu na jama'a an san mutumin kirki. Idan aka zo ana neman mutumin kirki, aka ce don Allah ku ba mu wane, kowa ya san mutumin kirki, shi za a bayar. Amma tsarin mulkinmu bai fito da wata hanya da jama'a su kansu za su zauna su ce wane da wane da wane su ya kamata su tsaya ba. Ba don kuɗinsu ba, ba don an san su ba, don halinsu da kuma amincewarsu da mutane suke da shi. To wannan duk sai aka ture shi, sai abin ya zama kaman wato kokawa ce ta wanda ya fi kuɗi ko wanda ya fi ƙarfi, shi zai danne wanda ba shi da shi. Kuma in ya je can, in ka kashe kuɗi, shi kuɗinka za ka je ka nemo don ka mayar abin da ka ɓatar. To su kansu jam'iyyun ba su taimaka wa jama'a ba, saboda suna cewa kafin ka tsaya zaɓe sai ka biya kuɗi kaza. Sai ka ga kuɗin da ake cewa ka biya, ko shekara 4n da ka tsaya, in dai albashinka za ka ɗauka wanda ya kamata naka na Allah da Annabi, to kuɗin sayan fom ɗin bai kai kuɗin, ya fi kuɗin albashin da za ka samu a shekara 4. To kaga kamar an ma yadda kenan ka kashe wannan kuɗi ka je ka samo fiye da haka.
Kamar batun naka da ka ce kamar harkar siyasa ko neman shugabanci kamar kasuwanci aka mai da shi a
An mai da shi haka, an mai da shi. To dole sai an dawo kan hanya an sake gyara. Ni na daɗe da barin harkar siyasa tun alif 2015 kenan, wajen shekara 10 dai, tun sanda na shiga harkar shugabancin board ɗin NNDC na Kaduna, wanda gwamnatocin Arewa 19 su suke da shi kamfani. Kuma a cikin gwamnatocin nan akwai wayannan siyasu daban-daban. Saboda haka ba yadda za a kai shugabanci wannan irin wuri kuma ka zama kana da wata alaƙar bin wata siyasa a jam'iyya misali. Tunda jam'iyyu ne suka haɗu a cikin gwamnatocin suka haɗu, to tun daga sannan dai na ajiye harkar partisan politics, wato siyasar jam'iyya. Amma dai ina da ƙwaƙƙwaran interest, wato sha'awa, ina bi kuma diddigi na abubuwan da suke faruwa a Najeriya da abubuwan da nake gani ya kamata a yi. Shi yasa nakan na shiga a tsarin wato hanyoyi da suke still mutum zai iya ba da gudunmawarsa domin tare ko gyara abubuwan da suke faruwa a gare mu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya.
A ka yi batu na arewacin Najeriya. A yanzu kai ne shugaban kwamiti na amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya. A halin da ake ciki a arewa, abubuwa da yawa suna faruwa wanda a zahiri ana ganin kamar babu tsaro, aminci ya kau. Bayan aminci ya kau na maganar tsaro, tun daga 'yan bindiga suna ɗauke jama'a an kai ana taɓa sarakuna, ana taɓa 'yan siyasa, babu amintaka tsakanin 'yan kasuwa, babu aminci tsakanin aboki da aboki, babu soyayya ta gaskiya tsakanin mata da mazajensu. Wannan shine abin da yake a zahiri matasa da waɗanda ba su kai ku ba a shekaru suke iya gani. A matsayinka na shugaba a wannan yanki, menene ke faruwa da arewa ne wadda a yanzu ba kowa yake iya ganewa ba?
To abin gaskiya, abubuwan da suke faruwa a arewa Ta ko ina ka duba, ta kowane fanni na rayuwa a arewa, wato an shiga wani hali mawuyacin gaske, kuma an yi rashin sa'a. Abubuwa ne da suka nuna alama shekara da shekaru baya, suka nuno alamunsu za su faru, wanda ba a zauna an duba an yi maganinsu a lokacin ba. Misali, idan jama'a suka taru suka zauna suka kafa gwamnati domin a duba tsarin da gabatar da ayyukan zamantakewar jama'a da jin daɗinsu, amma aka bar rashin aiki da rashin karatu da rashin abin yi yana haɓaka, yana yawa, har ya zo ya zama mana ya shiga wani hali. Laifuffukan da na gwamnati ne da na jama'a da na kowa yana da laifi. Misali, a arewacin Najeriya ne za ka samu cewa akwai yara miliyoyi suna yawo a kan titi, ba karatu, ba aiki, ba kuma ba wani tasiri. Saboda mutanenmu sun ƙi kula da tsarin daidaituwa, yadda mutum, Bature yakan ce, "Cut your coat according to your size." Mutanenmu, Allah bai sa har yanzu mun gane cewa ‘ya'yanmu suna da hakki a kanmu ba. Dole idan ka haihu, ka tabbata ka haifi ɗa da za ka iya tarbiyyantar da shi, ka ilimantar da shi domin ya samu rayuwa mai kyau. Amma har yanzu mutanenmu waƴanda su ne suka fi rashin, wato suka fi rashin sa'ar samun daidaituwar ci gaban rayuwa, su ne kuma suka fi kowa ‘ya'ya. Saboda haka ba su da yadda za su tarbiyyantar da su, ba su da yadda za su sa su a makaranta, ba su da yadda za su ci da su, ba su da yadda za su sa su taso su zama mutane nagari. Wannan shekara da shekaru yana ta faruwa, kullum suna daɗa yawa. Shi yasa ka ga abubuwan ta'adda suka ɓarke mana a nan arewa. Saboda ga su nan koyaushe za ka iya zuwa ka ɗebe su a bakin titi, ka ba su abin da iyayensu ba su ba su ba, ka ba su abin da ita society, wato jama'a, ba su ba su ba. An zubar da su, ba wanda yake nuna musu wannan soyayyar. Saboda haka kowa zai iya ɗaukan su ya haya su zama 'yan ta'adda. To wannan abun kullum muddin mutanenmu ba su gane cewa ya kamata mai ƙarfi ya tallafa mara ƙarfi, mara ƙarfi kuma shi ma ya gane tsaya iya yadda zai iya gabatar da harkar iyalinsa da 'ya'yansa da zamantakewarsa, yadda ƙarfinsa ba zai yi abin da ba zai iya ba, bare ya zubar da 'ya'yansa a kan titi. Wannan abubuwa suna duk ta ɓangaren da ka duba harkar rayuwar mutumin arewa, sai ka sami illa. To da manyan da mu da waƴanda suke biye da mu, kowa da yadda ya kamata ace ya taimaka. Kuma yawancinmu ba ma taimakawar, sai mu ɗauka cewa in ba mu taimaka ba wani zai zo ya taimaka. To kuma mutanenmu sun ɗauka kamar yadda addininmu ya ce, ka yi zakka, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka taimaka wa na ƙasa. To mutanenmu yanzu sun yarda, okay, to bari su zaman su. Tun da dai addini ya sa a lura da su, to su zauna, ba su ba sai sun yi aiki. To sai an sami shugabannin da za su tayar da su, su nuna musu a'a, ai sai ka tashi ka nema, ko da za a taimaka maka sai an ga kana nema.
To mai girma Wazirin Dutse, bari mu rufe da batun ACF. Wato wannan tafiya taku na kwamitin tuntuɓa na arewacin Najeriya, menene kuka saka a gaba a halin da ake ciki?
To da farko dai ita ACF an kafa ta tun 2000. Kaga yanzu shekarar ta 24. Wato da aka zo kafa siyasu, 1999 za a shiga harkar siyasar dimokuraɗiyya. A arewa sai aka sami ƙungiyoyi masu ƙarfi guda uku. Ɗaya, wazirin Ilorin Shola Saraki yana shugabantarta. Ɗaya, Alhaji Abdulrahman Okene a Kaduna yana shugabantarta. Ɗaya, wazirin Katagum, marigayi Alhaji Sula Katagum, yana shugabansu. Wayannan ƙungiyoyi ne manya-manya, su ne kuma a arewa. To sai aka duba aka ga gaskiya tunda harkar siyasa za a shiga, kuma za a shiga wato contest ne, kaman Gasa tsakaninmu da mutanen kudu.
gasa kenan.
Ya kamata a ce in za a yi ɗin a zama a ƙoƙarin yadda za a samu arewa ta ƙulle ta zama ɗaya kuma ta ringa magana da baki ɗaya. Sai aka taru duk sarakunan arewa da gwamnonin arewa da 'yan kasuwa da malamai da 'yan boko da duka dai aka taru a Kaduna. 2000 kenan. Aka kira waɗannan ƙungiyoyi, aka narkar da su suka zama ɗaya. Shine aka kafa Arewa Consultative Forum. Ita wannan ƙungiyar Tuntuɓa ɗin.
Tuntuɓa.
To tun da aka kafa ta kuma take tafiya, an kafa ta akan na farko ta yi duk yadda za ta yi ta haɗa kan mutanen arewa, ta fitar da bambance-bambancen nan da yake tsakaninmu yake kawo faɗa ko tsakanin ƙabila ko tsakanin addini ko tsakanin wani bambancin abu ko tsakanin manomi da makiyayi. Duka waɗannan bambance-bambance da suka damu arewa, aka ce to na farko su yi wannan, su tabbata an rage su, a yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a rage wannan, a daɗa jawo ra'ayinmu, a haska abin da yake shi ne zai yi wa arewa alheri, a kuma nemi mutane su goyi bayan wannan kuma su fita su nemi tabbatar da shi. Na uku, abin da yake namu mu tabbata a arewa namu ne, mun karɓe shi, mun riƙe shi, mun kare shi. Na huɗu, abin da aka zo za a karɓa daga wurinmu daga ɓangaren waɗansu wanda ba 'yan arewa ba, mu tabbata mun dage mun hana. Ba a ce mu je mu ƙwace wanda legitimately na wani ba ne, amma mu hana karɓar wanda shi kuma namu namu ne. To an ci gaba da yin wannan kuma an sami ci gaba ƙwarai da gaske, tunda an haɗa kan an yi, an kuma samu jituwa. Arewan tana magana kaman da baki ɗaya, amma martabar ɗan arewa da yake da ita ta da sai kuma ta zo daga baya sai kaman take lalacewa, saboda shi ɗan arewan ya ƙi tafiya da wancan abubuwan da aka taso mu da shi. Kaman muna bari yana lalacewa har an zo wani lokaci da ake ganin mu kaman arewan a tsari irin na Najeriya ba a jin mu da nauyin da muke da shi da. To ACF, wato ita Arewa Consultative Forum, abin da muke yi yanzu shine mu sake yi wa ɗan arewa wannan ƙaimi ɗin, mu tunatar da shi, mu tuna masa mutunci da martaba da yake da shi a Najeriya, mu kuma ziga shi ya dawo cikin tsari yadda za mu sake ƙwato wannan martaba tamu, mu kuma tabbata cewa mun gina abin da zai mana da 'ya'yanmu da 'ya'yansu, 'ya'yan bayanmu alheri. Wannan tafiya da muke da ta samu lalacewa har aka samu rashin wannan zancen security, Rashin tsaro da kuma ya shiga tun yana wani kona kaɗan a can a Borno misali, har ya zo yanzu duka a arewacin Najeriya ko ina akwai shi.
Wato rashin tsaro. Ya
To sai an sake zama an duba an ga lallai an samo yadda za a tsaida shi kafin ma mu sake samun yadda za a taso da tattalin arziki, tunda yanzu yawanci manoma ne mu, noman ma ya gagara, babu shi, ba abinci, ba kuɗi, ba zaman lafiya. To waƴannan abubuwa suna neman kowa Da yaro da babba, mace da namiji a arewa, mu zauna mu sake duba tsarin da muke ciki, mu yi nemi kuma yin wa juna maganin abin kafin abin ya zo kuma ya daɗa fiye da haka taɓarɓarewa, wanda ba ma fata hakan zai faru.
To madalla, masu kallo da sauraro, duka-duka abin da za mu iya kawo muku kenan a daidai wannan lokaci a cikin tattaunawar tamu da ɗan siyasa, basarake, ko in ce malami a siyasa, Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse. Sai a tara da mu a wani lokaci domin ci gaban tattaunawar tamu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Muhasa TV da rediyo a duk inda kuke. Alhaji Bashir Dalhatu, muna godiya.
Na gode, na gode ƙwarai.